Sanarwa ta farko wadda tafi kowacce muhimmanci a gurina shine salatin shekara. Sanarwa ta biyu game da ƙarancin samuna. Game da ƙarancin samuna. Sannan abu na ƙarshe, wato ran nan sai aka kawo mana wannan, aka ce channel ɗinmu ta kai mabiya kusan har 100,000. Salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Ina tafe da sanarwa muhimmai guda uku. Sanarwa muhimmai guda uku wanda ya kamata ga duk ɗaya daga cikin mabiya wannan makaranta ya kamata ya saurari a wannan sanarwa guda uku, wadda na san insha Allah in duka ba su shafe shi ba, to ba za a rasa wata guda ɗaya ko guda biyu wadda ta shafe shi ba. Kuma sanarwoyin duka naku ne. Eh, sanarwoyin duka naku ne insha Allah. Sanarwa ta farko wadda tafi kowacce muhimmanci a gurina shine salatin shekara. Salatin shekara insha Allah Tabaraka wa ta'ala, yau muna 30 ga watan Zulƙa'adati kamar yadda yake a kalanda, ga watan Shawwal kamar yadda yake a kalanda, wanda gobe kenan zai zama shine 1 ga watan Zulƙa'ada. Kenan yau muna 28 ga watan 4, 2025, wanda ya daidai da 30 ga watan Shawwal, shekara 1446. So me hakan yake nufi? Hakan yana nufin wanda suke yin salatin shekara, gobe salati zai koma 11,000, 11,000 daga gobe. So salatin shekara, na haɗu da mutane da yawa kan suke faɗan falalolinsa, wasu a waya, har a Makka a bakin wato Darut Tauhid kenan. Na haɗu da ɗan uwa kawai ya tare ni yake mun magana irin alkhairan da ya gani na wannan salati, har ya mun kyautan turaruka guda biyu masu kyau ƙwarai da gaske. So in ya ga bidiyon nan zai ce ba shakka. So na ba wa mace wata baiwa Allah da take mun kukan miji, na ce ki ɗau wannan aikin insha Allah Tabaraka wa ta'ala, shekara ba za ta zagayo ba za a yi, za ki samu tsayayyen miji, za a yi lamari. Yanzu wannan bayan sallan za a yi aurenta. Kafin shekarar ta zagayo gashi za an sa ranar aurenta bayan sallan nan. So wanda ba su ɗauka ba an wuce su a wancan lokacin, to su shirya ga Muharram nan ya taho. Za mu daɗa fitowa mu daɗa sanar da mutane insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai sanarwa ta biyu game da ƙarancin samuna. Game da ƙarancin samuna. Babu shakka tun daga azumi zuwa yanzu al'amura ba su dawo normal ba. Muna cikin hidiman tafsiri da hidiman azumi, na tafi umra, kuma na tafi can ma na dawo, kuma na zo na ƙara tadda abubuwa zaruffa. So amma abin da nake so kowa ya sani shine lokacin samuna a waya direct awa ɗaya ne, ƙarfe 10 na dare zuwa 11. Shi ɗin nan ran Alhamis wannan ƙada'an da daddare ba za ka same ni ba, yana da wahala saboda daren Juma'a ne akwai ayyuka. Sannan a cikin satin da ran Talata ba a samu na, sakamakon akwai wani karatu da ake Litinin, ni kuma nake yi Talata. To yanzu wancan karatun ya koma Asabar, to ni kuma zan koma yin Lahadi. To abin yana zama Lahadi wani zubin uzuri ya zo ya koma Litinin. Saboda haka in ka ji baka same ni, zaka iya dinga kira Lahadi in baka same ni ba muna karatun. Zaka iya kira Litinin in baka same ni ba muna karatun. Amma dai ƙad'an Alhamis ba a samu. So wannan shine ƙarfe 10 na dare zuwa 11 direct call wannan lokacin. Ko ana busy kar ka fasa kira ka ci gaba, wani ne ke kira, in ya aje kiran ka zai shigo. Sannan game da batun direct message, wata ƙofa ce ta samu na ita ma, amma ba mafarki ba.
Mafarki ka bi wancan lokacin. Sannan kada ka turo min ka ce kana son magana da ni. Kawai ka faɗi topic ɗin. Ina son magana da kai akan abu kaza. A cikin direct message. Ina son ka zan yi magana da kai akan abu kaza. To wannan in na gani ka faɗa min abin, wataƙila ba a wancan lokacin da muka ba da ba, wataƙila sai muyi magana da kai. Ni in kirawo ka, in neme ka wataƙila. A kula da wannan a direct message. Sannan a WhatsApp, WhatsApp baya yiwuwa, amma akan samu tsalli tsalli in samu time in duba saƙonni, dan akwai saƙo ya fi 30,000 a wayata. To amma nakan samu tsalli tsalli in abu. Amma kar ka turo min sallama kawai kai shiru, kuma kai min gaisuwa kai shiru, ko ka ce in kana kan layi ina so muyi magana. Ka faɗi saƙonka, me kake so muyi magana a kai. Da gaisuwarka da saƙonka. Son samu ta zama a rubuce a text, ko kuma kai voice, amma kada yayi tsawo, ka faɗi saƙon sannan ni in ga yadda za a yi. Wannan kenan. Sannan abu na ƙarshe, wato ran nan sai aka kawo mana wannan. Aka ce channel ɗinmu ta kai mabiya kusan har 100,000. Eh, mabiya sun kai har 100,000. Saboda haka masu kula da tashar mu suka karɓo wannan kwali suka kawo, suka ce daga can suka turo wannan abun. Suka turo cewan gashi an kai wannan 100,000 ɗin. Saboda haka wannan yana gwada irin yadda mutane suke jin daɗi, kuma mu ba ma cewa irin lallai a yi following, a yi kaza, a yi kaza. Ashe in kana ba wa mutane abin da suke so, ba sai ka zo kana ta cewa a yi liking ko a yi share ko a yi following ko a yi wane ne da shauransu. So wannan jan hankali ne ga shauran masu content creators, masu ganin sai sun yi baɗala, sai sun yi zagi, sai sun yi ƙazafi sannan abinsu zai ɗaga. Wannan ba daidai ba ne ba. To Allah ta'ala ya datar da mu. Assalam.